Yana ganin macijin nan, ya gan shi, ya ga ya buɗe baki, kawai sai batir ya goce, ya yi tsalle, sai danja ta ce gwal. Wannan ya ciko zai bannan sai ta balle, sai batir ya tsalle, sai ya yi can gefe. Ina batir yana faɗuwa, sai fitila ta mutu. Bayan ya ga macijin nan wa kuma ga ɗakin nan kulle, shin zai tashi ne ya je ya kama sakata ya cire, ko kuma zai zauna ne ya ma macijin nan wani wayo daban, ko kuma wace natsuwa zai samu ta bacci, ko zai ce bari ya kwanta har safiya ta waye? To Allah ce misalin su kamar misalin wanda ya kunna fitila ne. Falamma adat ma haulahu, yayin da ta haska mai abin da yake gefen shi, ya ga wani shirgegen abu na tsoro. Zahaballahu, bayan ya ga abin da yake gefen shi ne, abin da wani mummuna abin ko maciji ko wani abu a cikin ɗakin da yake. Zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya kawo wani dalilin da ya sa batirin nan sai balle kawai, sai fitilar nan sai ta ɗauki, sai Allah ya tafiyar da hasken shi. Wa tarakahum, sai ya bar su da shi da wannan macijin da ya gani, fi zulumatin, a cikin duhu, la yubsirun, wanda ba su ganin junansu. Sai ya ba su a cikin duhun da ba sa ganin junansu. To wannan misalin shine kamar misalin waɗanda suka ɗauki wannan shiriya suka kai aka ba su ɓata. Ku rayu da manzan Allah, a sauko muku da littattafai da Alƙur'ani, a karanta muku shi, a yi muku tafsirin shi, a karanta muku komai, a ba ku aljanna. Ga wanda kuna tare da shi, shine rahama aljanna. Kawai ku bi shi, sai ku nuna eh kun bi shi a zahiri, amma a baɗini ƙarya kuke. Wannan me ya kai wannan ɓatan? Ba gara ma wanda suka bayyana cewa ba su bi ba da ku. To wallahi Allah ya ce misalin ko kamar misalin da baƙon da ya je aka bashi masauki ne, sai da dare yayi ya ji motsi, ya kunna fitila, ya ga ƙaton maciji kusa da shi. Bayan fitila ta kawo, ya ga macijin, maciji ya gan shi, ya ga inda yake kwance, kawai sai fitila ta ɗauke, batir ya yi tsalle ya yi wani waje cikin duhu kuma. Zahaballahu bi nurihim, Allah ta da hasken shi, wa tarakum, ya bar su, fi zulumatin, a cikin duhun, la yabsirun, ba sa ganin junansu.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, summun, tuni su waɗancan mutane da aka yi misalin su aka ce sun kai shiriya an ba su ɓata. Allah ce sun bebanci. Umuyun, sun bebance, sun kurmance, summun, sun bebance, bukumun, sun kurmance, umuyun, sun makance, fahum la yarji'un, ba za su taɓa dawowa kan hanyar gaskiya ba. Allah ce ba za su taɓa dawowa kan hanyar gaskiya ba har abada. Allah ya riga ya ɓatar da su, ba za su taɓa dawowa kan hanyar gaskiya ba. Saboda haka Allah ya riga ya yi wannan misali akan wannan batattu waɗanda suka ba da shiriya aka ba su ɓata, su ne munafukai. Saboda haka Allah yana nuni ne akan cewa sun riga sun ɓata, ba za su taɓa dawowa kan hanyar gaskiya ba. Mu je gaba mu ji abin da Allah ya ce.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, au kasayyibin minas sama'i, ko kuma hadari ne minas sama'i, daga sama, fihi zulmatun, a cikin wannan hadarin akwai duhu, wara'adun, akwai cida irin mai tsawon nan, wa barqun, sannan akwai walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi hazar al-maut. Allah ya ce wancan misali da aka yi na farko, aka ce masalahum ka masalin lazi da naran, kamar misalin wanda ya kunna wuta ne ko ya kunna fitila a cikin ɗaki mai duhu. Falamma ada'at ma haulahu, yayin da ta haska abin da wani mummunan abu mai cutarwa wanda yake gefensa ko yake gefen su, zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da wannan hasken, ya ɗauke hasken na fitilar. Wa tarakum, sai bar su, fi zulmatin la yubsirun, a cikin duhu, bayan sun ga juna da shi da wannan abin da zai cutar da su, sai Allah ya ba su a cikin duhu, la yubsirun, wanda ba sa ganin junansu. To Allah ya ce auka sayyibin, ko kuma hadari ne, mina sama'i, daga sama, fihi zulmatin, a cikin hadarin akwai duhu, wara'adun, akwai tsawa, wa barqun, akwai walƙiya. Kuma tafiya ce ta kama su, tafiya ce suke yi cikin dare. Suna tafiyan nan cikin dare, sai aka gauce da ruwan nan. Ga duhun dare, ga duhun hadari, ga tsawa, ga walƙiya. Ya ji aluna asabihim, suna sanya yatsunsu, hannayensu, fi azanihim, a cikin kunnayensu, a cikin ƙofofin kunnuwansu, suna sa yatsunsu suna taushewa, mina sawa'iqi hazar al, saboda wai ƙarar wannan tsawar da za a yi. Daga sun ga an yi walƙiya wawal wawal, kawai sai su sa hannaye, sun san tsawa za a yi, sai su sa hannaye cikin kunnuwansu sai su taushe, wai saboda kar su ji ƙarar tsawa. Allah ce suna sa hannayensu fi azanihim, a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi, saboda wannan ƙara ta tsawa, hazarul maut, saboda tsoron mutuwa. Kun san kafiri akwai tsoron mutuwa, babu wanda ya kai ne tsoron mutuwa wallahi. Wallahu muhidun, kuma su bai san cewa wannan tsoron mutuwan da suke ba, Allah muhidun bil kafirin, Allah a kewaye yake da dukkan wani kafiri, a sane yake da shi. Duk inda zaka shiga ka gama kangarewa ka, Allah ne kawai baka dama da lafiya. Ko walau kuntum fi zulmat, Allah ce ya gama iskancin da yake kafiri. Allah ya ce ko da kuna ina ne, mutuwa za ta yi ta same ku. Ko kuna ina ne, ko kuna lafiya kalau, idan lokaci yayi mutuwa za ta zo ta same ku. To su suna taushewa ne saboda tsoron kar tsawon nan, su ji tsawa da yawa su mutu. To daga sun ga an yi walƙiya sai su rufe idanuwansu, sai su sa hannaye cikin kunne, wai za a yi tsawa. To Allah ya ce muhidin bil kafirin, a kewaye yake da kafiri duk inda suke. Wannan tsoron mutuwan duk bai shishe su, su zo su karɓi Alƙur'ani da gaskiya kawai su huta da taushe taushen kunne. Yawa.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Yakadul barku, ai, yuqaribul barku lishiddatihi wa quwwatihi wa kasrati lim'anihi an yazhaba bi absarihim fa akazaha bi sur'ati. A tsawa, albarku, walƙiya tana kusanta su, ai tana kusanta su a duk lokacin da walƙiya ta haska su, a duk lokacin da walƙiya ta haska su, duk lokacin da walƙiya ta haska su, daga sun ga walƙiya ta ratso kar da irin mai hasken nan, kawai sai su rufe idanuwansu. Ya kiɗi absaruhum, sai su rufe idanuwansu. Daga sun ga walƙiya ta kashe idanunsu ta keto, sai su yi sauri su rufe idanuwansu. Fa ya aku zuwa bi sur'ati, sai su kama idanuwansu su rufe da sauri, wai za a yi tsawa, sai su sauri su rufe idanuwansu, sai su sa hannaye cikin kunne. Kullama ada lahum mashawfi, a duk lokacin da hasken nan na walƙiya ya haska ɗan wani gefen su, sai su yi tafiya cikin wannan haske. Wai za a zalama alaihim, idan kuma ya gama haskawa wannan walƙiyar ta wuce, duhu ya zo, sun san sai tsawa, tsawa ce za ta biyo ba. Kamu, sai su yi tsaye, sai su ki tafiya, sai an ƙara yin wata walƙiya, an gama waccan tsawa. Walau sha Allahu, da ko Allah ya so, la zahaba, wallahi da ya tafi da bisam'ihim, da jinsu, wa absarihim, da ganinsu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Wannan misali da Allah ya yi, abinda za mu fahimta ciki, su waɗannan kafirai, idan kuka kula ko a yanzu, su sun kafirce, sun butulce, amma suna tsoron mutuwa. A yayin da suka yi barna, suka yi barna, aka yi girgizar ƙasa, sai su yi ta kwasa kayansu suna barin gari. Wannan girgizar ƙasan da za a yi, to ita ce walƙiya ɗin. Daga an yi ta, sun san sun taɓo Allah, mataki ne zai ɗauka, yanzu ma farawa ne aka yi. Sai su yi ta kwashe kaya suna barin gurin nan, sai sun ga an dakatar da girgizar ƙasa ko kashe-kashe, annoba, sun ga an daina mutuwa, sai su ƙara kwaso kaya sai su dawo nan. Shine cewa in sun ga an yi walƙiya, to girgizar ƙasa ko kuma wani bala'i, daga sun ga ya dakata, to an yi tsawa an gama, sai su tsaya, sai su dawo su zauna garuruwansu. To shi kuma walau sha Allah da za mu bi san da Allah so da ya tafiyar da ganinsu da jinsu, to da Allah ya so inda suka gudu din ma zai bi su can ya kakkashe. Kawai ya ƙyale su ne ya gudu ruwansu. Wanda suka gudun ma Allah ce da ya so zai bi su can ya kakkashe. A ga ƙarshen gudun hijira. To saboda haka wannan kafirai, Allah yana muna misalin su ɗaya bayan ɗaya. Duk inda suka ga sun zaɓi Allah, an tuburo bala'i, sai su gudu su bar wajen. Daga sun ga an bari sai su dawo, wai suna tsoron mutuwa. To da Allah ya so inda sun gudun ma Allah ce sai bi su can ya kakkashe. Eh, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Eh, lalle Allah mai iko ne a bisa dukkan komai.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, ubudu rabbukum allazi khalaqakum. Ya ku mutane, ai ya ayyuhal ladzina amanu bi Muhammad. Ya ku mutane, ubudu. Wakala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce, ai ya ma'ashirul bani Adama, ya ku taron 'yan Adam, uzkur ni'imallahi jalilatun alaikum. Ku tuna ni'imomin da Allah ya yi a gare ku mabayyana, manya-manyan ni'imomi. Wa abudullaha rabbukum, ku bauta wa Allah Ubangijinku, allazi rabakum, wannan da ya rene ku. To ya yi nas, ya ku mutane, ubudu rabbukum, ku bauta wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shine ya halicci wanda suka wuce gabaninku, la'allakum tattaqun. Lallai ne kwa ji tsoron Allah. Shine ya halicce ku kuma ya halicci waɗanda suka wuce gabaninku, ko kwa ji tsoron Allah da ya tabbatar muku da cewa shi ya halicci waɗanda suka wuce gabaninku. An ba ku lafiya da ni'ima da kuma ƙissar waɗanda suka wuce gabaninku, litakunu fi zumratul muttaqina, domin ku zamto daga cikin tawagar masu tsoron Allah, alfa'izina bil huda, masu rabauta da shiriya da kuma rabauta da aljanna. Zan mu daga cikin bayanka masu jin tsoronka. Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na'am. Allazi ja'ala lakum al-arda, allazi ja'ala lakum al-arda. Allah subhanahu wa ta'ala shine Ubangijin nan dai, ja'ala lakumul arda, da sanya muku ƙasa firashan ta zamto shimfiɗa a gare ku ku bayi. Wassama'a bina'an, kuma ya gina sama ta zamto ginanniya kuma ta zamto rumfa a gare ku. Wa anzala minas sama'i, kuma yake saukarwa daga sama ɗin ma'an ruwa, fa akhraja bihi minas samarati, kuma idan ya saukar muku da ruwan sai ya fitar muku tsiro da kuma ‘ya'yan itacuwa. Wannan ‘ya'yan itacuwan domin ya zama rizqan lakum, abinci a gare ku. To Allahn da yake yi muku wannan, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Menene yasa kuke yi wa Allah kishiya? To kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, kuma ku kuna sani akan cewa Allah shi shi kaɗai ne. Menene yasa kuke sa wa Allah kishiya? To kada ku sanya wa Allah kishiya ko ɗaya, balantana ma kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, kuma kuna masu sani. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin kai koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.